شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Insha Allah za mu dora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul A'raf. Satin da ya wuce mun kwana ƙarshen aya ta 32. Umarni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa bayi cewa duk lokacin da za su shiga masallaci su bauta ma Allah, Allah ya ce su saka kaya masu kyau. Ku zinatakum inda kulli masjid. Allah ya ce ku riƙe adonku lokacin da za ku yi sallah a kowane masallaci. Wa kulu washrabu, Allah ya ce kuma ku ci ku sha. Wala tusrifu, Allah ya ce kar ku barnatar, kar ku yi albozaranci. Saboda abinda mushrikai suka yi ta yi na kirkire-kirkiren abubuwa wadda babu dalili a kai suna jingina ma Allah. A yi ɗawafi tsirara, a ce wannan tufan ai an saba ma Allah a cikinsa, saboda haka bai kamata a yi ɗawafi da shi ba, kuma ai ma Allah ya haramta abu kaza, kuma ai ma Allah ya haramta abu kaza. Allah ya ce kul, ka tambaye su, man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wa ya haramta kayan ado, ababen ado wadda Allah ya fitar da shi don bukatun bayansa? Allah ya ce wa ya haramta? Ka gina gidanka mai kyau, ka saka tufanka mai kyau, ka sai abin hawanka mai kyau, wa kulu washrabu, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, wala tusrifu. Allah ya ce to amma banda albozaranci, kar a wuce ka'ida ta shari'a. Duk abin da Allah ya halatta muku, Allah ya ce ku yi amfani da kayanku. Shine ma'anan wala tansa nasibaka minad duniya. To amma wala tusrifu, Allah ya ce kar a yi barna, kar a barnata, kar a yi albozaranci. Qul man harrama zinatallah, Allah ya ce ka tambaye su wa ya haramta ado da Allah subhanahu wa ta'ala, zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wa ya haramta kayan ado, abun kwalliya da suka yi imani. Dukkan ni'imomi da Allah ya samar wa bayi, ruwa, abinci da duk abin da ka sani na waɗannan ni'imomi da muke rayuwa a cikinsu, Allah ya ba mu ne mu ci mu sha domin mu samu ƙarfin gwiwar bauta mishi. Dukkan waɗannan 'ya'yan itatuwa, dukkan waɗannan ababen sha, dukkan waɗannan abinci da dukkan ni'imomi da kaga Allah ya samar wa bayi, manufar shine ka ci ka sha ka samu ƙarfin gwiwa da zaka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Khalisatan yawmal qiyama. Allah ya ce to amma tunda a duniya an haɗu a kai da masu bin Allah da wadda ba sa bin Allah, da wadda suka yi imani da wadda suka kafirce, da wadda suke tauhidi da wadda suke shirka, to khalisatan yawmal qiyama, Allah ya ce za a keɓanci masu imani da shi a ranar alkiyama. A lahira akwai wadda zai je ya sha ruwan aljanna ne ko ruwan alkausara kuma bai yi imani da Allah ba? Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce kamar haka muke fayyace ayoyi daki-daki ga masana, Allah ce domin su fahimci yadda al'amarin Allah yake. To yau za mu tashi a farkon aya ta 33. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Qul, Allah ya ce ka ce musu, innama harrama rabbi alfawahisha, iyakar abin da Ubangiji na ya haramta shine alfashi. A baya ba Allah ya faɗa ba, wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana wallahu amarna biha. In suka yi alfasha, suka yi barna, Allah ya ce a'a. Ka ce musu innama harrama rabbi alfawahisha, iyakar abin da Ubangiji na ya haramta shine alfashi. Alfasha shine dukkan sabon Allahn da ya kazanta, ana ce mishi alfasha. Zina alfasha ne. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina. Zina alfasha ce, kazanta ce mai muni. Allah ya ce kuma hanya ce mummunar hanya. Wadda ya ɗauki wannan hanyar, Allah ya ce ya bi hanyar da ba ta bullewa. Luwaɗi, namiji ya bi namiji, alfasha ne. Walutan iskala liqaumihi a innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin.
ولوطا إذ قال لقومه
Kwa dinga zakke ma irin wannan mummunan alfasha wadda ba wadda ya gabace ku akanta daga cikin talikai. Sai ce a innakum lata'tuna rijal, a wani ku ta'tuna, a innakum lata'tuna rijala sha'awa. A ce sha'awarka, sha'awarka, a ce namiji dan uwanka zaka nema. Annabi ne ce yanzu wannan ita shine aikin ku. Yanzu wannan harkan ita ma da kungiyanta, ba ma yi ake ba, a'a, akwai ma ƙungiyar da hidimar su kenan. Namiji ya nemi namiji. Akwai 'yan maɗigo, mace ta nemi mace 'yar uwarta. Duka wani abu ne da ya fantsama a cikin al'umma. Duka waɗannan ana ce musu alfasha. Alfasha laifuffuka ne da suke sa Allah ya fita harkar mutum. Manurdin, babu abin da a duniya Allah zai ma bawa ukuba da shi mafi muni kamar Allah ya ce ba ruwansa da kai. Eh. Eh. To suna nan, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, namiji ya nemi mace, ba zina ba kenan? Allah ya ce to na haramta, na haramta. Kuma yana daga cikin mafi munin yaudaruwa da za ka yi, in har irin wannan tunanin tunaninka ne, wallahi duniya ta maka mummunan rudi, shine ka dinga ganin kana wani abu ba daidai ba, sannan kana ganin ai za ka bari lokaci kaza ko za ka gyara. Daga lokacin da aka zo aka ɗauke ka, don Allah akwai wanda ya san lokacin da zai mutu? Babu. Ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Idan mutum ya bari aka ɗauke shi saboda wani jin daɗi irin na rayuwar duniya, irin dai jin daɗin nan da ake yi yau, jin daɗin da mai mulki bai huta ba, mai kuɗi bai huta ba, talakan ma bai huta ba. A irin wannan rayuwar ka zarme, ka ɗauka ka yarda da ita, ka gamsu, wannan rayuwar ita ce rayuwar da ka saya, to wallahi rayuwa an yi asara. Inda wannan rayuwar ka yarda ka ce ita ka saya, ula'ika alladhina ishtaraw al-hayata ad-dunya bil akhirah.
الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Allah ya ce ga su nan. Allah ya ce sun sayi rayuwar duniya da lahira. Allah ya ce talla muka musu, duniya ko lahira. Allah ya ce suka ce a riƙe lahiran a basu duniya. Ishtarawul hayatar duniya bil akhirah. Allah ya ce sun sayi rayuwar duniya. Allah, me suka bayar aka ba su duniya? Allah ya ce lahira suka bayar aka ba su duniya. Ko gidanku da kake ciki, gidanku da kake ciki, idan mahaifinku yana raye ku yi hira da shi, in yara suka yi nazari, kaga wannan gida da kake ganin gidan laka, ko kake ganin gidan bai taka kara ya karya ba, to struggling da babanka ya yi ta yi kafin a gina gidan nan ya kai ya kawo, yanzu ya wuce ya bar gidan. Saboda ka duk abin da kake tarawa kake so ka yi gidan nan, gidan da za ka gina yadda ka san gyangyaɗi haka da ka yi ka wuce ka bar gidan. Yadda ka san gyangyaɗi haka da ka yi ka wuce ka bar gidan. Don me za ka gina gida da kuɗin haram? So dukkan al'amuran ka ɗauke shi, ka ɗauke shi sannu sannu. Amma idan idon mutum ya rufe, aka zo aka ɗauke shi a cikin waɗannan munanan ayyukan, to matsalar ita ce ita lahira har abada ne. Ba irin duniya ne in an yi shekara 100 ka wuce ba, ko in an yi shekara 200 ka wuce. Ba shekara 1000 ne za ta ƙare ba, ba shekara miliyan 1 ba ne za ta ƙare. Har abada ne, har abada ne. Kullum ka dinga lissafin fa in ka mutu har abada ne. Ka dinga lissafin in ka mutu har abada ne. Allah ya ce to innama harrama rabbi alfawahisha. Ka gaya musu iyakar abin da Ubangiji na ya haramta alfasha. Allah ne ya haramta, ba dokar ƙasa ba ce. Allah ne ya haramta, tunda kuma shi ya haramta yana da masu lura da masu aikatawa ko rashin aikatawa. Ba magana ya kare ba. Ma zahara minha wa ma batana, abinda ya bayyana na daga alfashan da abinda ya koyu. Domin akwai abinda a fili yake, akwai da abinda a boye ake yi. Allah ce duka biyu na haramta. Duk waɗannan iskanci da fasikanci da rashin arziki da batsala da ake yi, wani duk abin da za a yi zai fito ya ce ba kyau, amma shi ma yana yi a ƙasa. To Allah ce da na filin da na ɓoyen duka abu ɗaya ne. Jama'a mun fahimta? Allah ya haramta na filin, Allah ya haramta na ɓoyen. Ma zahara minha wa ma batana. Allah ya ce wal isma, da kuma dukkan dangin sabon Allah. Duk wannan hanyoyi ne da Allah ke tsarkake bayansa ga barin fadawa uquba wadda ƙarshensa bayi taɓa zama alkhairi wa ɗan adam. Wal isma, da dukkan dangin sabon Allah, wal bagaya bi ghairil haqqi, da zalunci, kama karya, cin zalin mutane ba da haƙƙi ba. Wal bagaya bi ghairil haqq, shine zaluntan jama'a. Yawa ya cuci wancan ya ce mishi gara, ya zalunci wancan ya zalunci wancan, ya ci zalin wancan ya ci zalin wancan, saboda dama watakila da ya samu a rayuwar duniya, ko ƙarfi na jiki, ko ƙarfi na mulki, ko ƙarfi na dukiya, ko wata dama haka ne. Karka yadda ka yi amfani da kowace irin dama, kowace irin dama ka zalunci wani. Saboda kai ɗan sanda ne, kar ka yi amfani da uniform ɗinka ka zalunci wani, saboda ka san in ka mare shi ba zai rama ba, tunda kai ɗan sanda ne ko soja ne. Kar ka yadda ka taɓa shi.
Saboda kai BIO ne ko Road Safety ne ko ma kai menene, karka yadda ka zalunci wani. Duk lokacin da ka samu wata dama, karka yadda, ni'ima ce, karka yi amfani da damar. Saboda kai in ka rubuta report akan wani, to ya faɗa tarkon. To karka yi amfani da saɓaninku da yake tsakaninku. Kai kana da wannan daman, shi bayi da ita, ka je ka yi wani rubutu a kansa a cutar da shi. Wal bagya bi ghairil haqq. Wa an tushriku billahi ma lam yunazzil bihi sultanan, ko kuma ku yi tarayya ma Allah, shine shirka da Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, akan abin da Allah bai saukar da dalili akai ba. Dukkan waɗannan Allah na jero abubuwan da ya yi togaciya, duk fa wanda ya faɗa cikinsu ya shiga uku, ya lalace. Wa an tushriku billahi, hakanan Allah ya haramta ku yi tarayya ma Allah ma lam yunazzil bihi sultana, akan abinda Allah bai saukar da dalili akai ba. Allah bai yarda a bauta ma kowa ba sai shi. Ka ga maganan kaɗaita Allah da bautan nan? Ka ga maganan kaɗaita Allah da bautan nan? Shine abu lamba ɗaya. In ka faɗi a gun, ka faɗi a komai. In ka faɗi a wannan gun, ka faɗi a komai. Shi dalilin da ya sa ya halicce ka, ya halicce ka ne don ka kaɗaita shi da bauta. Ai tun da aka ce ‘ya'yanka ka yadda suna da haƙƙi a kanka, kai ma kana faɗa da bakinka kana da hakkoki a kan matarka, matarka tana cewa ita ma tana da haƙƙi a kanka, ai ƙarya ne a ce Allah shi bai da haƙƙi a kanku. Kai ma ka samu haƙƙi a kan wani? Shi wadda ya halicce mu shi ne ba zai samu haƙƙi a kanka ba. Mafi girman haƙƙi na Allah a kanmu shi ne kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan an zo ana magana na kaɗaita Allah da bauta, ba cewa ake wane ko wane ko wane ba. Ka lura galibi cikin Alkur'ani in an zo min dunin lahin nan annabi ka bautawa, min dunin lahin nan wani manzo ka bautawa, min dunin lahin nan mala'ika ka bautawa, min dunin lahin nan wani waliyi ka bautawa, min dunin lahin nan gunki ka bautawa. In dai bauta ce, hakkin Allah ne. Duk wanda ka bautawa ba Allah ba, ka yi shirka, ka zama ɗan wuta. Hakki ne na Allah. Bai yi tarayya cikin hakkinsa da annabawa da manzanni ba, bai yi tarayya da mala'iku ba, bai yi tarayya da kowa ba. Hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai. Ba Alkur'ani ya ambata mana Nasara suna bautan Almasihu ba, Yahudawa suna bautan Uzairu? To dukansu ba bayin Allah bane salihai? Bayin Allah ne salihai, amma saboda ba hakkinsu bane a bauta musu, ba hakkinsu bane a bauta musu. Duk abin da za ka yi, ka yi taka tsantsan da maganan kaɗaita Allah da bauta. Ka yi taka tsantsan, kar a shigo maka da waɗansu abubuwa na shirka cikin addininka ta bayan gida, ka je ka haɗa Allah da wani Allah. Akwai abubuwan da waɗannan keɓantattu hakokin Allah ne. Kuma dalilin da ya sa ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Jama'a muna ji? Wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun, ko kuma ku faɗi wata magana akan Allah wadda ba ku da ilimi akan ta. Ai ta shirya ƙarya ma Allah. Ai ta shirya ƙarya ma Allah. Magana akan Allah ya shafi magana akan sifofinsa, ya shafi magana akan sunayensa, ya shafi magana akan ayyukansa, ya shafi magana akan shari'arsa. Babu dama ka faɗi wata magana da take alaƙa da Allah wadda baka da ilimi a kai. Jama'a mun fahimta cewa ranar alkiyama Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zai zo ya kama hannun Ibrahim Inyas ya ɗaga, ya yi alfahari da shi ranar alkiyama, ya jinjina.
Wace al'umma ce kowane annabi ne yake da irin wannan? A ina wannan karatun yake? Shi Allah shi ya faɗi haka? Shi manzon Allah shi ya faɗa? Ai magana ake malam yana zilbihi sultana, akwai dalili akan da ai haka? Mu in dalili ya tabbata za a yi hakan, da mu mai hasada ne? Allah ne ya faɗa? Manzon Allah ne ya faɗa? Ta ina da a samu labarin abin da zai faru a filin alkiyama ba ta wajen Allah ba, ba ta wajen manzon Allah ba? Jama'a mun fahimta? Saboda haka duk abin da sunan shi ya tokare shi, shi yake tabbata.